Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Gwamnatin ƙasar Algeria ta ce ta samu wata wasiƙa ce daga gwamnatin mulkin sojan Niger ta hanyar ofishin ministan harkokin wajenta da ke bayyana amincewa ƙasar ta Niger da tayin da Algeria ta yi na shiga tsakani domin warware hargitsin siyasar da ƙasar ta tsunduma tun daga ranar juya mulkin 26 ga watan Yulin 2023. Wanda amincewa da shirin na Algeria yana ƙarfafa gwiwa da zaɓin hanyar warware rikicin cikin lumana da kuma buɗe hanyar da za a bi wajen cimma sharuɗan da ya kamata a yi nasarar shawo kan lamarin cikin ruwan sanyi domin moriyar ƙasar Nijar kin da kuma ɗaukacin yankin baki ɗaya, in ji ma'aikatar harkokin wajen Algeria. Tuni dai shugaban ƙasar na Algeria ya umarci ministan harkokin wajen shi Ahmed da su gaggauta zuwa Yamai da nufin fara tattaunawar share fagen aiwatar da shirin na Algeria tare da masu ruwa da tsaki. Shugaban ƙasar Algeria ne Abdulmajid Tebboune ya gabatar da wani tsari na fita daga matsalar tare da riƙon ƙwarya na watanni 6 tare da sa hannu da amincewar dukkan jam'iyyun siyasa ba tare da ware kowa ba, ƙarƙashin kulawar hukumar farar hula ta hanyar yarjejeniya da za ta samu amincewar ɗaukacin ɓangarorin siyasar ƙasar domin kaiwa game da ƙasar kan tafarkin dimokuraɗiyya. Karɓar shirin na Algeria yana ƙarfafa zaɓin hanyar warware wannan rikici a siyasance. Sai dai kuma har zuwa lokacin da Algeria ta fitar da wannan sanarwa, janar-janar ɗin da ke kan ragamar mulkin ƙasar a Yamai ba su mayar da martani ba ga shawarwarin na takaitaccen lokacin miƙa mulki da aka yi masu. Jawabin su ɗaya tillo kan wannan batu tun daga ranar 19 ga watan Ogista, lokacin da Janar Abdurrahman Tchiani ya nuna cewa yana son miƙa mulkin na tsawon shekaru 3. Bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum na jamhuriyar Nijar a ranar 26 ga watan Yuli ne, wanda aka zaɓa a shekarar 2021, ƙungiyar ECOWAS ko da yawo da ke samun goyon bayan wasu ƙasashen yammacin Afirka a ranar 10 ga watan Agusta ta bayyana aniyarta ta tura rundunar Afirka ta Yamma domin maido da tsarin mulki a Nijar kin. Tun daga wancan lokaci cece kuce tsakanin ɓangarorin biyu ke ci gaba da yin kamari. Amma shugaba Tebboune ya bayyana a ranar 6 ga watan Agusta cewa ya ki amincewa da duk wani tsoma baki na soja daga waje, wanda ya ce barazana ce kai tsaye ga ƙasar Algeria. Har ila yau gwamnatin mulkin sojan Nijar ta sake shiga wani sabon rikici da Faransa tun bayan juyin mulkin, inda Paris bata amince da sabbin hukumomi a Nijar ba. A ranar 24 ga watan Satumba, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya sanar da janye sojojin Faransa 1,500 daga Nijar kin nan zuwa ƙarshen shekara da kuma komawar jakadansa daga Yamai. Jima